Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo wani bidiyo ne akan yadda mutum zai withdraw na GOAT ɗin shi wanda aka bamu airdrop. To amma idan ne farkon zuwan ka, ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode. To da farko abin da zamu yi shine za mu shiga cikin Telegram ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. Mun shiga Telegram ɗinmu, za mu zo za mu nemo mini app ɗinmu na GOAT. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu taɓa let's go ɗin nan. Gashi nan, bari ya buɗe mu ga. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani sun bamu allocation ɗinmu. To abin da za ka yi shine da farko za ka zo za ka clicking nan inda aka sa withdraw ɗin nan, nan kenan, gashi nan za ka taɓa shi. Ina fata an gane ko, inda aka sa withdraw ɗin nan, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa shi zai kawo maka wuri kamar haka. To kamar yadda kuke gani a nan, ga KuCoin, ga MEXC, ga Onos ɗin nan wata exchanger ce, ga Bitget, ga Gate.io, ga Bitmart, ga wannan CoinW ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan su ne exchanges ɗin da aka buɗe deposit na shi wannan token ɗin namu na GOAT kenan. Wannan su ne exchanges da aka buɗe guda nawa kenan? Guda bakwai kamar yadda kuke gani. To mu yanzu za mu yi depositing ne akan Bitget Exchange. Saboda haka za mu yi clicking akan Bitget Exchange, ga ta nan kamar yadda kuke gani. To duka dai hanya ɗaya ce, duka dai hanya ɗaya ce ake bi. Ko a wannan, ko a wannan, ko a wannan, duka hanya ɗaya ce ina tunanin. Sai dai kawai su Bitget ba sa amfani da memo. Kawai iya address ne ake kwafowa. Sakamakon sauran exchanges su kuma dole sai ka kwafo memo, shine kawai bambancin. Saboda haka yanzu za mu taɓa kan Bitget Exchange kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun taɓa, sun tambaye mu muna da ita ko bamu da ita. Saboda haka za mu ba su amsa cewa "Yes, I have it" ɗin nan. Muna da ita kenan. Saboda haka za mu taɓa. A nan wurin ana samun matsala. Wasu da yawa za ka sun tura 25% kawai na coin ɗinsu. Nan kuma 50%, nan kuma 70%, nan kuma 100%. To a nan wurin idan ka yi mistake ka sa withdraw address ɗinka a nan da nan, ka sa UID ɗinka da withdraw address ɗinka, baka gyara percentage ɗin nan ba, to iya 25% ɗin nan na farko shine zai fara tafiya. Wannan kenan 25% gashi nan shine zai fara tafiya. Saboda haka wannan kuma 50%, wannan kuma 75% na allocation ɗinka kenan, wannan kuma 100% na allocation ɗinka. Saboda haka abin da za ka yi shine idan ka tashi sai ka zo sai ka taɓa wannan kenan 100% ɗin nan shi za ka taɓa. An gane ko? Kamar yadda za ku gani yanzu zan taɓa. Gashi nan kun ga ya dawo nan wurin, za ku ga wannan farin gashi nan ya dawo don 100% kamar yadda kuke gani, ma'ana zan tura allocation ɗina gaba ɗaya wanda suka bani. To bayan ka yi haka me ya rage maka? Sai ka zo nan ƙasa gashi nan, nan inda aka sa enter UID ɗin nan, sai ka zo sai ka sa UID ɗinka na Bitget Exchanger, shi za ka ɗauko sai ka sa musu a wurin kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu shiga Bitget Exchange. Gashi nan za mu shiga exchanger Bitget kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun shiga kamar yadda kuke gani. Yawwa, kowa ya san yadda ake duba UID ko? Idan ka shigo Bitget Exchanger za ka zo za ka duba daga nan sama, ga wasu 'yan layuka nan, nan wurin kenan. Ga wasu 'yan layuka nan sai ka taɓa su. Bayan ka taɓa zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka nan wurin, abin da za ka shi ne sai ka zo ga wata alama nan daga nan, wata ƴar kibiya, sai ka taɓa kanta. Kana taɓawa zai kawo maka nan wurin. To gashi wannan shine UID ɗinka. Gashi nan wannan shine UID ɗinka. Idan ka duba ga alamar ɗan littafi nan, gashi nan alamar kwafi kenan, sai kai kwafi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, User ID gashi nan mun yi copy ɗin shi. To sai ka dawo, bayan ka dawo sai ka zo sai ka yi pasting na UID ɗin da kuka kwafo, sai ka yi pasting a wurin. Kana yin pasting, gashi nan, sai ka sako ƙasa, gashi nan sun ce mu sa address. Saboda haka za mu koma sai mu shiga cikin Bitget ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za mu ɗauko address ɗin Goat, gashi nan. Kowa ya san yadda ake ɗaukowa ko? Da farko za ka zo za ka shiga nan asset ɗin nan, za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa zai kawo maka wuri kamar haka, sai ka zo sai ka taɓa nan wurin. Gashi nan, nan inda na zagaye ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa zai loading, zai kawo maka nan. In ya kawo maka nan sai ka taɓa nan wurin, gashi nan inda aka sa deposit crypto. Bayan ka taɓa zai loading, zai kawo maka, bari ya buɗe muga. Zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka nan wurin, abin da zaka shi ne daga nan ga alamar search, daga nan sama ga alamar searching, sai ka yi searching. Gashi nan za mu rubuta Goat ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan ma ta bayyana. Wannan shine asalin Goat ɗin. Akwai wannan za ku gan shi ba S a gaba, wannan kuma za ku gan shi mai S a gaba. To shine wanda za ka yi kwafi. Wannan kenan da na zagaye ɗin nan, gashi nan, shi za ka yi kwafi. Sai ka danna shi. Bayan ka danna zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka nan wurin, abin da za ka shi ne sai ka zo daga nan ga alamar kwafi. Kowa dai ya san yadda ake kwafi na address ko? Ga wuri nan da na zagaye, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa shi kenan ka yi kwafi na address ɗinka. Sai ka yi minimize, sai ka koma cikin wannan ɗinka kenan, cikin Telegram ɗinka. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa address ɗinka, ka sa kuma UID ɗinka na Bitget kenan, abin da ya rage ma shine kawai sai ka zo daga nan ƙasa sai ka taɓa withdraw ɗin nan. Gashi nan daga nan ƙasa kenan, sai ka taɓa withdraw ɗin nan. To amma ka tabbatar nan wurin ka kawo shi 100% na abin da kake so ka withdraw kenan. Sannan sai ka zo sai ka taɓa withdraw ɗin nan. Kana taɓawa shi kenan, kamar yadda kuke gani yanzu mun yi withdraw ɗin Goat ɗinmu. Za ku ga balance ɗinmu ya koma zero na nan wurin. To ya za ka gane cewa ka yi withdraw ɗin? Yanda za ka gane shi ne za ka zo sai ka taɓa nan wurin. Nan wurin gashi nan, nan wurin da aka sa activity ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa zai loading, zai kawo maka wuri kamar haka. To in ya kawo maka nan wurin, abin da za ka shi ne sai ka zo daga nan ga wurin withdraw, gashi nan, sai ka taɓa wurin. Kana taɓawa zai loading, zai kawo maka nan. Kun ga nan gashi nan. Wannan shine withdraw ɗin da muka yi, gashi nan yana pending. Daga nan sama gashi yana yin pending. To haka ake yi. Idan yau ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribing sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Yeah.